Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Duk duniya ban taɓa ganin daƙiƙin mawaƙi kuma jahili mara ilimi ba kamar mawaƙi Dauda Kahutu Rarara. Wani kira zuwa ga mawaƙi Dauda Kahutu Rarara dangane da al'amuran da yake yi a halin yanzu na batun aurensa da kuma irin batun abin da yake wa Bola Ahmed Tinubu wanda 'yan arewa suke jin haushi. Domin kuwa a halin yanzu mutane da yawa sun bayyana cewa shi a yanzu haka a cikin walwala yake. Yana zuwa ya wa Bola Ahmed Tinubu waƙa, ya bashi gida, ya bashi kuɗaɗe, ya bashi motoci. A halin yanzu kuma talakawa suna cikin wani hali wanda dole Allah sai ya saka wa talakawa akan irin abin da yake yi. Wannan bidiyon ya kamata a ce in dai ka kasance ɗan arewa kuma masoyin Rarara ko kuma maƙiyinsa ko kuma masoyin Tinubu ko ma ba masoyinsa ba ne ba, duk dai ya kamata ka tsaya ka saurari wannan bidiyon domin zai yi maka matuƙar amfani. Amma kafin nan muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. To fa, babbar magana, wani jan hankali wanda ya kamata a ce kowa ya tsaya ya saurari wannan bidiyon domin gargaɗi ne zuwa ga mawaƙi Dauda Kahutu Rarara akan al'amuran da yake. Domin a halin yanzu mutane da yawa sun bayyana cewa idan har ya ci gaba da irin wannan rayuwar da yake, to rayuwarsa za ta samu matsala daga ƙarshe. Domin kuwa a halin yanzu talakawa da yawa sun bayyana cewa halin da Najeriya take ciki da haɗin bakin Rarara, kuma shi ma yana ƙara ingiza abin. A yanzu haka mai sauraro, ka san cewa babu wani wanda zai magana lokaci ɗaya Bola Ahmed Tinubu ya ji wannan maganar kamar mawaƙi Dauda Kahutu Rarara. Lokaci ɗaya yana magana, to Bola Ahmed Tinubu zai saurari wannan magana. Amma a halin yanzu baya kishin 'yan arewa, haka zalika kuma baya maganganu dangane da irin al'amuran da suke damun arewa. Hakan ne sa mutane da yawa suke ta maganganu dangane da lamarin aurensa da kuma abin da ya shafi Najeriya gaba ɗaya da abubuwan da yake faruwa. A yanzu haka wannan bidiyon yana da kyau ka tsaya ka saurara tun daga farko har ƙarshe domin zai maka matuƙar amfani. Ga cikakken bidiyon ka kalla, amma muna ƙara tuna maka idan har baka danna mana subscribing ba dai ka daure ka danna, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode, ga cikakken bidiyon ka kalla.
Ni dai tun da nake ganin mutane masu harkar social media ko masu harkar siyasa, in ga mutane jahilai dabbobi da su da iyayen gidansu irin 'yan jam'iyyar APC, dabbobin mutane irin 'yan social media gidan Dauda Kahutu Rarara, jakai, tumakai, ban taɓa gani ba a tarihin rayuwata ta duniya. Wanda kwata-kwata ba su ma san me suke a rayuwarsu ba. Kai yau in ba kana jahili ba, yaushe za ka zo yanzu kana tallata Tinubu a arewacin Najeriya? Har an zo an yi aure kuna ta kaza kaza, ba aure irin shi ba, kaza ba kaza irin ba, ba a taɓa aure irin na Dauda Kahutu Rarara da Aishatul Humaira ba. To mu ƙaddara Aishatul Humaira ita mutuniyar kirki ce, tana da addini, tana da ibada bakin gwargwadon irin nata, duk da take mawaƙiya mai yin waƙa. Amma yanzu ta riga ta zama matan aure, mun sa ta cikin sahun mutanen kirki kuma matan kirki. Amma mijinta fa jahili ne, ko Fatiha bai iya karantawa ba. Ba abin da ya sani a cikin addini illa jahilci kawai da son ya ƙirƙiro abin da za a zagi iyayensa. Muna mai taya ɗan uwanmu murna kuma ƙaninmu kuma abokinmu na gwagwarmaya na siyasa, abokin mu'amalanmu Alhaji Ɗan Baban Gawuna, da yin aure da ya cikin wannan sati.
Ubangiji Allah ya sa mu wannan aure albarka, Allah albarkace shi, Allah kuma ya ba da zuri'a ɗaya ba. Tabbas Alhaji Tasu ɗan baban Gawuna mutum ne wanda idan kana jin kalamansa a siyasance sai ka ce ba mutumin kirki ba ne, amma idan ka haɗa ma'amala da shi har ka zo kusa da shi kuka yi ma'amala, za ka gane yaro ne mai kirki, mai mutunci, kuma wanda yake karamta al'umma. Ubangiji Allah ya sanya albarka a cikin wannan aure nasa, Allah kuma ya ba su zuri'a ɗayyiba mai albarka.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari wannan bidiyon tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda wannan bidiyo ya kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, na san cewa dole za ka fito ka bayyana ra'ayinka dangane da wannan bidiyo da kake gani a halin yanzu. Domin mutane da yawa sun fito suna ta bayyana ra'ayinsu dangane da wannan lamari. Haka zalika na san cewa mai sauraro, a matsayinka na ɗan arewa, dole za ka fito ka bayyana ra'ayinka dangane da wannan lamari da yake faruwa a yanzu haka. Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyon mai sauraro. Shin kana ganin abin da mawaƙi Dauda Kahutu Rarara yake yi a halin yanzu abu ne mai kyau ko kuma mara kyau? Ka bayyana mana ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo. Mu dai a halin yanzu mai sauraro, nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode.